ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 2 ga watan Zulhajji, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1441, wanda shine ya dace da yini na 23 ga watan bakwai miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2020. Munasabar karatunmu a yau insha Allahu zai kasance ne akan wanka na ibada, misali a ce wankan janaba, wanka da ke halattawa bawa ya gudanar da ibadu. Ma'ana idan muna magana akan wannan kenan ya shafi wanka na janaba, ya shafi wanka na alhaid wa nifas wa al'idaini wa dukhulu Makka wa ghairi zalik. Insha Allah yau za mu magana akan waɗannan hukunce-hukunce gwargwadon abin da iko na lokaci ya ba da. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai, kuma Allah ya sa saƙon ya kai inda ba mu taɓa tunani ba. Da fatan al'ummar musulmi a duk inda suke, waɗanda saƙon zai je gare su za su taimaka mana wajen yaɗa shi. Allah ya ba mu iko da taimako na abin da yake shine muwafaka da abin da ya dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene makasudi ko dalilin da ya sa muka yi tunanin wannan karatu na yau mu shigo da shi a irin wannan lokaci? Da yawa duk musulmi wanda yake rayuwa a birni yakan tsinci kanshi, musamman ɗaliban ilimi irina sukan tsinci kansu cikin tambayoyi da dama. A lokacin da mutum yake zaune cikin birni, misali birni Kaduna, birni Kano, birni Bauchi, birni Abuja, biranen da muke da su. Amma sai ka ji wani lokaci idan aka ce ma ga wani abu ya faru game da mace ko namiji ko saurayi ko budurwa ko mutumin da yake ya daɗe da aure, a ce an samu mutum shekara shi 50, 60, 70 sama da haka, ana magana akan abin da ya shafi wanka na janaba, ya ce shi kalmar janaba ko wankan janaba bai taɓa jin ta ba, bai ma san me yake nufi ba. Subhanallah. Wannan ya sanya dole a ci gaba da yaɗa, a ci gaba da wayar ma da mutane kai, a ci gaba da isar musu da saƙo na addinin musulunci. Fatan saƙon zai kai, fatan za a saurara kuma ya aiki da shi. Saninmu ne cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ballighu anni walau aya. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda Imam Muslim ya fitar, take cewa man za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khatama shay'an mimma ursila aw bu'itha bihi faqad iftara. Duk wanda ya raya a ran shi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ɓoye ko ya taskace ko ya rage wani abu da aka aiko shi da shi na ya isar na sako na addinin musulunci, ya yi ƙarya, haƙiƙa babbar ƙarya. Domin Allah yana cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. 9 ga watan da muke cikin watan Dhulhijja shine yawmu Arafa. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjatul wada, ya yi khutuba a wannan rana wa al'ummar da suka halarci wannan taro na Arafa a wannan shekara, ya isa musu da shari'o'i na Allah subhanahu wa ta'ala da bayanai. Kana mimma yaqulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kullama qawla qawlan. Zalla ya kasance duk lokacin da ya ambato wani jumla ko magana sai ya kalli waɗannan sahabbai da ke gaban shi ya ce da su ala hal ballagtu, fa yaquluna jami'uhum na'am. Sai dukansu su ce eh, ka isar da saƙon da Allah ya aiko ka. Manzo Allah sai ya kalli sama ya ɗaga hannun shi ce Allahumma fashhad, Allah ka zama shaida cewa na isar da saƙo. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabban shi ba su bar addini haka ba, dan kasancewar manzon Allah ya isar da saƙo su sun ji sun fahimta ba su zauna ba, sun ci gaba da isarwa da junansu saƙon da yaɗa shi dan ya zamto ya rayu ya zo wa 'ya'yansu da jikokinsu har zuwa rana mai kama da ta yau. In ba don wancan aikin da suka yi ba, da ba zai same mu a yau mu fahimci addini ba. Ashe mu ma da ke yau ya kamata mu zage damtse, mu dage, mu ga me za mu iya aikatawa. Aƙalla mu ɗauko littattafan da magabata suka rubuta suka isar na saƙon addini, hadisai ingantattu, sharhi na ayoyin Alƙur'ani, don mu isan ma da waɗanda za su zo nan gaba gwargwadon iko, 'ya'yanmu da jikokinmu da abin da Allah kaɗai ya sani wanda zai zo.
Kasancewar malamai suna ta karatuttuka a gidajen TV, gidajen rediyo, wannan yana da amfani kuma alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma duk inda musulmi yake, gwargwadon iko ya kamata ya ba da gudunmawa wajen taimakawa wajen isar da saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ka fahimci cewa ai malamai sun riga sun gama. A'a, a duk inda kake a unguwarku, inda za a samu malamai a kowane layi, malamai 10, 20 a kowane layi, a kowane unguwa, wannan khair ya fi a ce ana samun mawaka, yara suna tashi su zamto mawaka. Zamto cewa ana fahimtar addini, adadin waɗanda ake samu ma'abuta addini ya zamto su suka fi yawa sama da waɗanda suke ma'abuta sharri, ma'abuta son waƙe-waƙe, a gani a shayatin, shi ya fi alkhairi a cikin al'umma. Da haka a babin wannan ne ya sanya muke sa rai za mu isar da wannan sako. Fatan mu Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ikon biyawa daidai da kuma fahimta ga waɗanda za su saurara. Ayoyi guda biyu a cikin Alkur'ani Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi a cikin Suratul Nisa aya ta 43 da kuma cikin Suratul Ma'ida aya ta 6. So, aya ta farko cikin Suratul Nisa, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taktasilu. Aya ta biyu cikin Suratul Ma'ida aya ta 6, Allah yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Cikin Suratul Baqara Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: wa yas'alunaka 'anil mahidi qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: innamal ma'u minal ma'i, hadisun hasan. Da haka waɗannan nusus za mu bi su a taƙaice, sannan mu bi wasu daga cikin zantuka na malamai irin su Imamu Shafi'i cikin Kitabul Um da Kitabul Mudawwana na Imam Malik da sharhi na Zadul Mustaqna na Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, sharhi al-Mumti' da wasu daga cikin littattafai na magabata waɗanda suka yi rubuce-rubuce, suka yi bayani a cikin babuka wanda suke da alaƙa da munasaba da wannan babi da muke ƙoƙarin isarwa. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu ikon faɗin daidai da aikata daidai. Kada mu manta muna cikin kwanaki waɗanda suke masu tsada, masu albarka, masu falala, waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala yakan fifita ninka lada da yakan ba bayi na ayyukan alkhairi da suke yi a waɗannan kwanaki saboda falalarsu da tsadansu. Ma min ayyamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam. Qila walal jihadu fi sabilillahi ya Rasulullah? Qala walal jihadu fi sabilillahi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bi shay'. Mun kawo misalai na ayyuka na alkhairi wanda mutum ya kamata musulmi ya ba da hankali da kulawa dangane da zartar da su a waɗannan kwanaki. Kuma a gaba gare mu akwai rana ta Arfa wanda za ta zo nan da 'yan kwanaki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon raya wannan rana da ibadu da fata na Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ibadu da muke gudanarwa. Ayat da ke cikin Suratul Nisa'i, da yawa daga cikin malaman tarihi, malaman tafsiri da suke kallon asbabun nuzul sun yi bayani cewa ayat da take cewa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, sanadin saukarta Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu ya haɗa walima wata rana, sai ya gayyato wasu daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da suka zo da nufin gudanar da wannan walima a ciki, a lokacin haramcin giya, aya bata sauka wacce take cewa ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salah fahal antum muntahun. Lokacin na ayar ba ta riga ta sauka ba, don haka ba a riga da an haramta giya haramci na gaba ɗaya ba. Bayan sun gama walima, Sun sha giya, sun sha abubuwan da za su sha a lokacin, an tashi da nufin a yi sallah, ko kuma wasu daga cikinsu sun je da nufin su yi sallah. A cikin waɗanda aka samu za su yi sallah, sai ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci sallar aka ruwaito cewa ya biya sallah. A cikin sallar da ya biya, an biya qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud zuwa ƙarshe. A ciki sai yake juya wasu daga cikin ayoyin yana qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun da sauransu. Ya canza ma'ana gaba ɗaya. Wasu suka ce sallar da wannan abin ya faru ita ce salatul maghrib. Da haka Allah ya saukar da wannan ayar, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Wannan kamar yadda malaman tarihi wasu suka kawo kenan, wallahu ta'ala a'lam. A cikin ayar Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bayani ya ce wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban. Haka lokacin da akwai janaba a tare da ku, la taqrabu sala, kada ku kusanci sallah. Dan haka wannan ya nuna cewa wanda ke janaba a tare da shi bayan da za a yi sallah sai ya samu tsarki, sawa'un tsarkin nan ta hanyar ruwa da za mu yi bayani ko kuma tsarki ta hanyar taimama. Wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Da haka menene wanka? Al-ghusl. Malamai suka ce abin da ake kira al-ghusl huwa ta'mimul jasad bil ma, shine mutum ya game jikin shi gabaki ɗaya da ruwa a lokacin da ɗaya daga cikin ababe da ke wajabta wanka suka same shi. Abubuwan da ke wajabta wanka qat'an malamai sun yi magana dangane da su. Daga ciki akwai Mai Zadul Mustaqni yana bayani a cikin littafin shi yana cewa wa mujibihi khurujul mani difqan. Daga cikin abin da ke wajabta wanka akwai fitan maniyi ta hanyar tunkuɗan juna. Bilazzatin, ya zamto lokacin da zai fita kuma ya fita ta hanyar sha'awa. Ma'ana abu guda biyu kenan, ya zamto ya fito ta hanyar tunkuɗan juna, ya zamto kuma akwai sha'awa. Malamai suka ce abin da ya sa ya ambato tunkuɗa juna saboda Ubangiji ya faɗi a Ƙur'ani yana cewa falyanzuril insanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni sulbi wat tara'ib. Da haka wannan ruwa ne wanda yake tunkuɗa juna a lokacin da zai fito, sannan ya zamto bi shahwa, ya zamto a lokacin fitan shi akwai sha'awa. Sai ya zamto cewa idan mun kalli wannan nassi na bayanan da wannan malami yake yi shine duk maniyin da ya fita ba ta hanyar tunkuɗa juna ba ko ya fita babu sha'awa, to baya amsa sunan maniyi da ya fita wanda za a mai wanka. Wannan qat'an malamai sun yi zantuka da dama akai, amma abin da ya fitowa fili wallahu alam, idan ya zamto cewa maniyi ya fita daga jikin bil'adama, to wannan fitan maniyi da yawa malamai sun kasa shi gida daban-daban. Akwai maniyi da yake fita a sakamakon sha'awa, akwai maniyi da ke fita a sakamakon rashin lafiya, akwai maniyi da ke fita a sakamakon sanyi, akwai maniyi da ke fita a sakamakon ƙaramar sha'awa. Duba da mutane da Allah ya bambanta halittarsu. Da haka duk maniyin da ya fita ta hanyar sha'awa, sawa'un ƙaramar sha'awa ko babbar sha'awa, wannan yana wajabta wanka. Zance mafi inganci ko da bai fita ta hanyar tunkuɗan juna ba, saboda halittar bil'adama ta sha bambam. Akwai wanda maniyi in zai fita a jikin shi yakan fita ta hanyar tunkuɗan juna, akwai wanda kuma baya fita ta hanyar tunkuɗan juna. Don haka in dai maniyi ne wanda ya fita ta hanyar sha'awa, sawa'un ƙaramar sha'awa ko babba, wannan yana wajabta wanka. Amma wanda ya fita ta hanyar rashin lafiya ko sanyi ko wani aiki na wahala na ƙarfi ko karaya ta sanya maniyi ya fita, galibi irin waɗannan bisa zance mafi inganci da maluma suke yi shi baya wajabta wanka, sai dai su ce idan an yi wanka ɗin haka aka fi so, wallahu a'lam. Sannan malam yake cewa la bidunihima, in dai har ba a waɗannan guda biyun ba ne to baya wajabta wanka. Min ghairi na'imin, haka kuma ya zamto ya fita ne ga wanda yake ba bacci yake yi ba. Ma'ana mutumin da ya kwanta bacci maniyi sai fita a jikin shi, ta ya zai iya san maniyi ya fita a jikin shi? Mutum da ya kwanta bacci lokacin da ya farka sai ya ga jikin shi alama na nuna ga maniyi a jiki, to wannan tabbaci ne na cewa baccin da ya yi mafarki kuma ga ma alama. Haka akan samu wani lokaci mutum ya kwanta bacci, lokacin da ya farka daga bacci ya iya tuno ya yi mafarki kuma ya yi abu wanda yake sanya sabbaba maniyi ya fita a mafarkin nashi, Amma kuma da ya tashi bai ga alama ba, wasu suka ce babu wanka tare da shi, saboda yana da yaƙinin ga abincin ya faru, amma abin da ke tabbatar da maniyyi ya fita a jikin shi ya duba ya tabbatar babu. Ya yi daidai da mutumin da kuma ya tashi ya yi sallah asubahi mathalan, da suturar da ya kwanta ya tashi ya yi sallah asubahi da safe, sai ya ga alamar maniyyi a jikin wannan suturar. To kaga wannan bai lura da shi a lokacin da ya tashi bacci ba, amma yanzu ya sami yaƙini cewa ga maniyyi a jikin shi, to yana iya tunowa cewa baccin da ya na ƙarshe a nan ne abin ya faru, sawa'un ya iya tuno mafarki ko bai iya tunowa ba, wannan akwai wanka a tare da shi. Wa in intaqala, haka kuma maniyyi wani lokaci sai ya yunkurin gashi nan tahowa zai fito daga jikin bil'adama, wani dalili sai sa ya koma. A cikin dalilan da ka sa ya koma karanci akwai wanda misali maniyin gashi nan ya taho, sai ya amfani da hannun shi sai ya tare akaifa ko rami ta inda maniyi ta nan yake fitowa. Idan ya tare shi da ƙarfi ta yanda ya taho ya taho amma ba hanyar da zai fita, hakan zai sa ya koma, sai ya tatsa shi ya tatsa shi ya mayar da shi. Wannan yana wajabta wanka saboda ya riga ya baro inda yake ko da bai fito waje ba. Haka kuma zai iya yiwuwa kamar yadda wasu ƙasashe suke wajen azabtar da mai laifi, a san yadda za a yi a mai allura ko a azabtar da shi da wani hanya na azabtarwa, ko a sa mace ta zo gaban shi ta tayar da sha'awa ta yi mai abu wanda yake wannan, a sa wani abu zare ko abin da ya kama da haka, a ɗaure al'auran shi wanda zai hana maniyyi ya fita dan ana tuhumar shi da wani laifi ko abin da ya kama da haka. Wannan in har ya samu ya kuɓuta daga wannan, shi ma wannan wanka ya wajaba gare shi, saboda maniyyi ya riga ya baro inda yake, ya riga ya taho. Lahu ya ce fa in kharaja ba'dahu lam yu'idhu. Mutumin da maniyyi ya riga ya fito mai sai ya je wanka, lokacin da ya wanka bayan minti 5 kuma sai ya ji alama abu na fita daga jikin shi. Wasu da yawa daga cikin malamai suka ce ba zai sake wanka ba saboda ya riga ya je ya yi wanka yanzu. Wankan da ya na fitan maniyin da ya fita ɗazu ne. Yanzu da ya je ya wanka ba wani abu da ya sake faruwa tsakanin shi da wata mata ko shi da wani abu wanda zai iya sabbaba fitowar maniyi. To rashin maimaituwar wannan abun ya nuna cewa ba wani abu, maniyin da ya fito yanzu ƙarashi ne na maniyin ɗazu da ya fito. Shi yasa idan mutum ya san jikin shi haka yake, mutum ne wanda yake idan maniyi ya fita a jikin shi yakan kai minti 5 10 bai gama fita ba, yana biyowa yana biyowa a hankali yana gangarowa, to zai iya ɗan jinkiri lokacin da ya kusanci iyalin shi ko lokacin da wani dalili ya sa mani ya fita a jikin shi, to zai iya jinkiri ya ba da lokaci wanda daidai irin wannan lokacin in ya san jikin shi haka yake, ya jinkirta a irin wannan lokacin har wancan lokaci ya kai sai je ya wanka, saboda wannan in bai ji tsoron fitar lokacin sallah ba, saboda kada irin wancan ɗin ya maimaito, ya yi wanka kuma ga maniyyi ya ci gaba da fitowa ya sa mai shakku. Amma zance mafi inganci, in dai har ba wani dalili ne sabo ya sa maniyyi ya sake fita ba, abin da ke kan shi shine zai yi alwala ne, ya yi tsarki, ya wanke al'aurar shi da kuma maraina guda biyu, sai ya yi alwala, sai ya ci gaba da ibada. Wallahu alam. Wa taghyibi hashafatin asliya fi farjin asli qublan kana aw dubran. Lokacin da ya zamto cewa al'aurar ɗa namiji zakarin shi ya ɓoye a cikin wata al'aura ta mace ko ta dabba, sawa'un mai rai ko mara rai, wannan ma yana wajabta wanka. Mutum ya sanya al'aurar shi cikin wata al'aura ta dabba ko ta bil'adama mai rai ko mara rai, ko da maniyi bai fita ba, wannan yana wajabta wanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa izal taqal kattanani faqad wajaba al-ghusl. Idan har kaciya guda biyu suka haɗu, to wanka ya zama wajibi. A wata ruwaya wa illam yanzil aw wa illam yunzil, ko da bai fitar da maniyi ba a sakamakon wannan abin da ya faru. Qublan kana aw dubran, ta gaba ne ko ta baya. Taba'an kwanciya ta baya, abin da ya sa malam ya kawo shi a nan wajen, ana magana akan waɗanda suke da ɗabi'a wacce take mummuna irin ta mutanen Annabi Lut alaihi salam da aka tura shi musu wa'azi. Wa Lutan iz qala liqaumihi innakum lata'tuna al-fahisha ma sabaqakum biha min ahadin min al-alamin a innakum lata'tuna ar-rijala wa taqta'una as-sabila wa ta'tuna fi nadikum munkar wal ayatu fi dhalika kathiratun fil Qur'an. Ma'ana namiji ya je wa namiji dubura ta dubura, wannan yana wajabta wanka, duk da cewa fi'iluhu haram, aikin da ya haramun ne, amma yanzu ana magana akan matsayin shi na a matsayin wanda ya wannan aikin, ina matsayin shi kafin ya kusanci ibada sai ya yi tsarki. Babin da ake magana kenan, ba ana bayani cewa wancan din halal ne a yi shi ba. Wallahu alam. Haka kuma ga wanda yake da mata, mutumin da ya auri mace, Matar shi ce ta aure ta sunna, an ɗaura aure, an cika sharuɗa na ɗaura aure, a madadin ya kwanta da ita ta inda Allah ya haramta mai, nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum, sai yake zuwa mata ta dubura. To aslan wannan qadiyya ce wacce take ana samunta a wasu daga cikin mazauna a gidajen aure mata. Idan mace ta samu kanta,
Ka ce ta inda Allah ya haramta mai.
na'am,
Ka ce ta inda Allah ya haramta mai.
ma'ana nisa'ukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, matan ku gonakinku ne, ku je wa gonakinku ta inda Allah ya halatta muku, ba ta inda Allah ya haramta muku ba. Idan mutum yana da mata ya kwanta da ita ta inda Allah ya halatta mai, wannan yayi abin da ya dace. Amma idan ya je ya kwanta da ita ta dubura, wannan haramun ne, duk da matar shi ce, ba hujja ba ne. Da haka waɗanda suke samun kansu cikin waɗannan kunci da za su auri namiji bayan wasu lokuta sai ya dinga neman su ya kwanta da su ta dubura, to ya kamata su ƙoƙari su gaugawan sanar da waliyansu a matakin farko cewa to ga halin da suke ciki, su waliyan kuma su ji tsoron Allah, su bi hanyoyin da shari'a ta ba su dama su bi na hanyar tuntuɓan wakilan shi wannan mijin, a zo a zauna a duba, idan har zai gyara a ci gaba da zaman aure, idan ba zai gyara ba haramun ne a ci gaba da zama da wannan mutumin. Kada mace ta ji tsoron cewa mijin da ta aura mai kuɗi ne, in ta rabu da shi dan yana wannan zai auro wata za ta yadda, don haka za ta zo ta mamaye gida, ta mamaye daula, ta mamaye gida, ta mamaye daula, ke kuma ki je ki mamaye lahira, ita kuma in ta je lahira ta ba Allah bayani. Idan kuma kika ce kin fifita ki mamaye daula da dukiya da kaza da kaza, ya ci gaba da kwanciya da ke ta dubura, to in kin je lahira tun daga kabari zaki ma Allah bayani, kuma sai ki tanaji amsar da zaki bashi. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, wallahu a'lam. Wa aw mayyitin wa islamu kafirin. Haka kuma cikin zantukan da malamai suke yi na mujibatul ghusl shine mutumin da ya musulunta. Ma'ana in aka ce ga kafiri ya musulunta, shin akwai wanka tare da shi? Taba'an akwai hadisai da suke nuna akwai wanka a tare da shi, duk da wasu malamai suna cewa laisa wajiban, shi ma bayani zai zo game da shi insha Allah. Abu na gaba, wa mautin, mutuwa. In aka ce ga mutum ya mutu, shin za a mai wanka? Eh, za a mai wanka, illa shahid, sai wanda ya mutu shahidi. Shi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sunna shi ta tabbatar shahidi wanda ya mutu a fagen daga na yaƙi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da cewa a wanke shi, a dinga wanda ya mutu a wajen yaƙi ba sai an mai wanka ba, a binne shi a yanda yake, za a mai sallah, a binne shi, jinin nan zai tashi da shi ranar tashin kiyama, ya zama shaida a gaban Allah ga a inda Allah ya kaddara rayuwar shi ta kare, fi fagen daga ne, shahada yayi. Wa haidin wa nifas, haka kuma macen da ta gama jinin al'ada da kuma macen da ta gama jini na biki na haihuwa kenan, ita ma akwai wanka a tare da ita a daidai wannan lokaci da ta sami yaƙini ta kammala wannan jini. Ma'ana mace tana gane cewa jini ya riga ya ɗauke ta hanyar samun auduga ko abin da ya kama da auduga mai tsarki da tsafta, in so samu ne fari, ko dai ta sa a hannunta ta naɗa, ko ta samu wata 'yar sanda ko kara ko abu wanda ba zai cutar ba ta sa a al'auranta. Idan ta sa a al'auranta ya kai inda ya dace ya kai, ta ciro shi ta ga alaman ba jini a jikin shi, to wannan alama ne na cewa ta samu tsarki, sai ta je ta yi wanka kuma ta ci gaba da ibadu da suke kanta. Haka macen da ta haihu, wace bayan ta haihu an samu adadin kwanaki da jini ya ɗauke mata, ita ma za ta sami yaƙini ta hanyar bincikawa ta tabbatar jini ya ɗauke, daga nan za ta je ta yi wanka ita ma, wanda bayanin shi zai zo yanzu insha Allahu. Daga nan ibada ta halatta a gare ta, irin abubuwan da a da sun haramta a gare ta. Wa nifasin la wiladatun ariyatun anid dam. Mala yake cewa banda macen da ta haihu amma kuma haihuwan da ta yi sai ya zamto haihuwa ne da ake kira haihuwan mage, ko haihuwan da ya kama da haihuwa irin na mage. Ma'ana mage takan haihu jini bai fitowa adatan. Da haka a cikin mutane akan samu waɗanda in sun tashi haihuwa, an haihuwa ya zo musu, sai ya zamto cewa sun haihu amma kuma jini bai fito ba. Akan samu cikin mata annadirat, ɗan kaɗan cikin mata da yawa akan samu. Da haka wasu malamai suka ce wannan babu hukunci na wanka a tare da ita, amma a gefe akwai malaman da suka ce akwai wanka a tare da ita. Abin da ke wajabta wankan yanzu ba fitan jini ba ne, a haihuwa ɗa da ya fito shine ya wajabta wanka yanzu, ba fitan jini ba ne.
Wa man lazimahu al-ghusl, duk wanda wanka ya lizimce shi, ya zama wajibi akan shi, ya hau kan shi sanadiyar faruwan ɗaya daga cikin ababen da bayanin su ya gabata, sawa'un mani ya fita a jikin shi, ko ya kwanta da mace, ko ya kwanta da dabba, ko ya sadu da wani abu ta dubura, ko wani dalili ya sa mani ya fita a jikin shi ta hanyar sha'awa, ko macen da ta gama jini, ko macen da ta haihu jini ya fito, ko macen da ta haihu jini bai fito ba amma ɗa ya fito. Waɗannan su ne misali waɗanda suke wanka na janaba ya lizimce su. Haruma alaihi qira'atul Qur'an, a matakin farko haramun ne ya karanta alqur'ani. Wa ya'buru masjid, haramun ne a gare shi ya bi masallaci da nufin zama, sai dai illa abidi sabilin, sai dai in wucewa zai yi ya gitta, kuma ya zamto cewa an so samu ne hanyar nan ita ce hanya ɗaya da zai iya bi ya wuce a lokacin. Lihajatin, ya zamto ya bi ta masallacin sa ko ya shiga masallaci wata buƙata ta kai shi ya ɗauko wani abu, in dai ba ya rage kaifin wannan janaba da ke tare da shi ta hanyar yin alwala ba. Wala yalbisu fihi bi ghairi wudu'in, ba zai zauna a cikin masallaci ba matuƙar ba alwala yayi ba. Wa man ghasala mayyitan, haka wanda ya wanke mutumin da ya rasu ya je ya mai wanka. Mutum ya rasu aka samu wasu bayan Allah suka je suka mai wankan gawa, wanka na su ma mustahabbi ne gare su, an so su je su yi wanka irin wanka na janaba. Au afaqa min junun, haka kuma mutumin da ya farfado daga ciwo na hauka, mutumin da ya yi hauka, ciwo na rashin lafiya na gushewar hankali, to shi ma in ya warke ya dawo hayyacin shi, an so gare shi ya wanka, saboda bai iya tuno me ya faru gare shi a lokacin da yake wannan ciwon na hauka da ya same shi. Ta iya yiwa mani ya fita a jikin shi bai sani ba. Au igma, ko mutumin da ya suma, mutumin da ya suma taba'an in duka ne aka mai ko wani abu ya bige shi ko wani abu da ya kama da haka, kila irin wannan din zai sa mani ya fita a wannan yanayin wanda shi bai sani ba. To an so gare shi shi ma lokacin da aka ce ga yanayin ya farko ya dawo hayyacin shi ya ce wanka, mustahabbi ne. Bila hulumin sunna lahu al-ghusl, an so an sunnanta ma wannan, ba wajibi ba ne shi gare shi, amma an so gare shi ya wanka. Wannan a dunkule kenan. In mun buɗa su yanzu a bayani ya fito, sai mu ce mun yi bayani a farko cewa wanka shine ta'mimul jasad bil ma, mutum ya game jikin shi da ruwa, bi niyyati raf'ul hadathul akbar. Ya abin da yake nufi a lokacin nan shine ya kore hadasi da ya same shi, ma'ana kari, babban kari. Li'ibahati ma mana'ahu al-hadath min al-ibadat, saboda ya samu halacci, yanzu ya halatta gare shi duk abin da da aka haramta mai a sakamakon janaba, to zai yi wanka yanzu saboda ya samu halaccin yin ibada. Shi yasa dama shi aljunubu malamai suna cewa daga cikin ma'anan shi a luga na Larabci shine al-ibtiad, nisanta, ma'ana mai janaba an nesanta shi, ya nisanta ga aikata wasu ayyuka, dawafi, karatun Alkur'ani, ɗaukan Alkur'ani, zama a masallaci da kaza da sallah da haka, waɗannan shi ake nufi janaba. Ya ce wa qad shara'ahu Allahu tathira li badanil mu'min, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wannan ibada ta wankan janaba dan ya zamto jikin mummuni an tsarkake shi, an tsaftace shi, wa qalbihi, da kuma zuciyan shi, wa tanshitan li a'dha'ihi, kuma dan ya samu nishadi a sauran gaban jikin shi, wa tarwihan li nafsihi, haka zuciyar shi da ran shi ya samu waraka, ya samu kanshi cikin jin daɗi. Adatan in mutum janaba ta same shi yakan ji bai jin daɗi a jikin shi, ya ji kaman ya tsargu in ya shiga cikin mutane, ya ji kaman bai jin daɗi, kaman yana da wani abu da an kalle shi ana iya ganowa a tare da shi. Don haka daga lokacin da ya je wanka sai ya samu nishaɗi, ya ji yana iya shiga kowa cikin mutane bai da damuwa. Walil ghuslu mujibat, wankan nan yana da abubuwa waɗanda suke wajibabbu, wa fara'id, da abubuwan da suke farillai ne, wa sunan, da abubuwan da suke sunnoni ne, wa ahkamun takhtassu bihi, akwai hukunce-hukunce waɗanda kuma suka keɓanci shi wannan maganar wankan. Mujibatul ghusl, abubuwan da ke wajabta wanka a musulunci. Awwalan, abu na farko shine, malamai wasu sun yi bayani abubuwa biyar su ne waɗanda suka fi fitowa fili waɗanda suke wajabta wanka. Abu na farko shine khurujul maniyyi, fitar maniyyi bi ladhatin, ta hanyar jin daɗi, fin naumi aw fil yaqadha, ta hanyar mutum ya zamto ya fita ta hanyar bacci ko kuma a farke. Li qawli rasuli sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innamal ma'u minal ma'i. Mu sani cewa ruwa, abin da ke wajabta a amfani da ruwa a wanka shine fitar ruwa, ruwa na mani da ya fita daga jikin mutum. Ai al-iktisalu min al-inzal, wanka ba komai ke sa a yi shi ba sai min al-inzal, A sakamakon inzali, ma'ana maniyi da ya fita daga jikin mutum. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Lakin idza nazala mani ala sabilil marad, ma idan mani ya fita daga jikin mutum ta hanya ko sanadiyar rashin lafiya, min duni ladhatin, fa hukmuhu hukmul bawl. Idan ya zamto mani ya fita jikin mutum dalilin rashin lafiya, to a wannan hukuncin shi hukuncin fitsari. Yanda fitsari in ya fita jikin mutum zai ɗau ruwa ya shiga bayi ya yi alwala, ya yi tsarki, ya wanke al'auran shi a sakamakon fitan fitsari, to hukuncin shi hukuncin wannan. La yajibu minhu al-ghusl, baya wajabta gare shi ya wanka, walakin yajibu minhu al-wudu, amma abin da yake wajaba gare shi shine alwala. Fa an Mujahid radiyallahu anhu qala: baina nahnu ashabu Ibnu Abbas hilaq fil masjid. Wata rana muna nan mu ɗalibai na Abdullahi ɗan Abbas muna zaune, ɗalibai na an zauna a halka ta ilimi a masallaci. Tawus wa Sa'id bin Jubair wa Ikrima, daga cikinmu akwai Tawus da Sa'id bin Jubair da Ikrima, muna zaune. Wa Ibn Abbas qa'imun yusalli, a lokacin nan shi malamin mu Abdullahi dan Abbas yana sallah. Idh waqafa alaina rajulun, sai ga wani mutumi ya zo a tsaye akan mu ya tsaya. Faqala: hal min muftin? Sai ya ce, da Allah a cikin ku akwai wanda zai iya bani fatawa? Tambaya ce gare ni, na zo ne ina buƙata a bani amsa. Faƙulna sal, sai muka ce da shi tambayi me ke tare da kai. Faƙala: inni kullama bultu tabi'ahu al-ma'u dafiq, na kasance duk lokacin da na yi fitsari, a ƙarshen fitsarin ruwa mai tunkuɗa juna sai ya biyo bayan shi. Duk lokacin da ya yi fitsari wannan bawan Allah ya gama, a ƙarshe sai maniyi ya fita. Kulna, sai suka tambaye suka ce da shi, allazi yakunu minhu alwalad, kana nufin ruwan da daga shi ake samun ɗa? Qala na'am, sai ya ce eh, irin wannan ruwan. Qulna alaikal gusul, sai muka ce lallai to akwai wanka a tare da kai, duk lokacin da kai irin wannan, in dai har wannan abin ya fito, to sai kai wanka. Fa wallar rajul wa huwa yurajji'u, sai wannan mutumin kawai sai ya juya ya kama hanya ya tafi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ay yaqulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ajjala Ibn Abbas fi salati, Abdullahi dan Abbas ya ji me ya faru, yana sallah, sai ya sauri ya kammala sallar shi. Lokacin da ya kammala, thumma qala li Ikrima: alayya bir rajul, sai ya ce da Ikrima, ya ce sauri je ka kira mun wancan mutumin. Wa aqbala alaina, sai ya juyo ya kalli sauran sahabbai, ma'ana sauran ɗaliban shi da ke wajen nan, ya'ani Abdullahi ibn Abbas, ma'ana shi malamin Abdullahi dan Abbas ya waigo gare su. Faqala: ara'aytum ma aftaytum bihi hadha ar-rajul an kitabillah? Wannan amsar da kuka ba mutumin nan, kuka bashi fatawa, daga littafin Allah kuka bashi amsar nan? Qulna la, sai muka ce a'a. Fa an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? To amma amsar da kuka bashi na cewa wanka ya wajaba gare shi, daga annabi ne kuka ba? Qulna la, muka ce a'a. Qala Abdullahi dan Abbas, fa an ashabi rasulillah? Shin amsar da kuka bashi daga wajen sahabban annabi ne kuka samo, ɗaya daga ciki ya taɓa ba da fatawa irin wannan? Qulna la, muka ce a'a. Ba aya, ba hadisi, ba magana ta wani sahabi. Qala fa an man? To amma wannan amsar da kuka bashi daga ina kuka samo ta kuma daga wa? Sai suka ce an ra'ayina, ra'ayinmu ne muka ga yayi daidai da fatawar ra'ayi. Qala falidhalika qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce wannan shi ya sanya manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa faqihun wahidun ashaddu ala shaytani min alfi abidin. Mutum guda ɗaya da za a samu wanda ke ya fahimci addini, shi ke ba shaidan matsala, wahala. Shaidan yana samun damuwa game da wannan mutum sama da a samu mutane guda 1000 waɗanda sun tare a masallaci ko a kogo ko a wani waje suna ta bauta wa Allah amma da jahilci. Shaidan zai iya bata musu aikin su gabaki ɗaya su 1000 ɗin nan, amma mutum ɗaya wanda shi kila bai je na ta wannan ibadun irin wanda suke ba, amma ma'abocin ilimi ya fahimci addini, to shi ya fi ba shaidan matsala, saboda shi ya fahimci addini, yana yin abu ala basiratin. Da wannan sai mu fahimci cewa mutum ya fifita ilimi kafin ibada. A'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Lokacin nan sai aka kira wancan mutumin. Lokacin da wannan mutumin ya zo, waja ar-rajul fa aqbala alaihi Ibnu Abbas fa qala, Abdullahi dan Abbas sai ya kalle shi ya ce da shi, ara'aita in kana idza kana zalika minka, shin ba ni labari wancan wannan ruwan da kace yana fitowa a bayan fitsari daga gare ka, atajidu shahwatan fi qublik, kana jin sha'awa lokacin da yake fita? Qala la, sai ce a ban jin sha'awa.
Sai ya ce fa hal tajidu khadaran fi jasadika, shin kana jin alamar kasala tana biyo baya a lokacin da ya fita? Qala la, sai ce a'a. Wanda alamun nan suna tabbata a lokacin da mani ya fita daga jikin mutum, mutum ya ji sha'awa ko kuma ya ji kasala ta biyo baya a jikin shi. Yace duk bai jin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan. Fa qala innama huwa ubridatun yujzika minhu alwudu. Yace wannan abu ne wanda yake fita kawai daga jikinka, kila wani abu ne ya sami jikinka ko rashin lafiya ko abin da ya kama da abin da ke isan ma, abin da ke wadatan ka game da abin da kake ji, alwala za ka yi kawai ba sai ka yi wanka ba. Haza wa idza ra'a fi nafsihi annahu ihtalama, haka idan mutum ya gani cewa kuma ya farka ya ga alama cewa ya mafarki ba da an istaiqaza, bayan ya farka bacci, lam yazid maniyan fi thiyabihi, sai bai samu maniyi daga tufafin shi ba, fala ghusla alaihi, babu wanka tare da shi, saboda ya riga ya farka bai ga maniyi ba. Li anna rasul sallallahu alaihi wasallam qala innamal ma'u min al ma'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ruwa daga ruwa ne, ma'ana ruwa na wanka da yake wajaba ana samun shi ne a sakamakon ruwa da aka tabbatar ya fita daga jikin mutum na maniyi. Ai lam yajid ma'an fala yaghtasil, idan mutum ya farka bai ba wani abu da ya nuna ruwan mani ya fita daga jikin shi, to ruwan wanka bai wajaba gare shi ba. Wa idza ra'a fi thawbihi maniyan, amma idan mutum ya farka sai ga maniyi a jikin shi, walam yadhkur annahu ihtalama, amma bai iya tuno cewa yayi mafarki ba, wajaba alaihi ay yaghtasil, to wajibi ne a gare shi yayi wanka, saboda ga alama ta nuna cewa mani ya fita daga jikin shi. In tahaqqaqa hadha al-mani minhu, idan har ya sami yaqinin cewa wannan maniyin da ya fita, yaqinin cewa wannan maniyin da ya fita daga gare shi ne. Liqauli Aisha radiyallahu anha, saboda maganar da Aisha ta ce Allah ya kara mata yadda, su ila Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, anir rajuli yajidu al-balala wa la yadhkur ihtilaman, dangane da mutumin da ya ga alamar maniyyi a jikin shi amma bai iya tuno mafarki da ya yi mafarkin kwanciya ko wani abu da yake sa maniyyi ya fita ba. Faƙala, manzo Allah sai yake cewa yaghtasilu, wannan zai yi wanka muddin ya tashi ya ga alamar maniyyi a jikin shi. Wa anir rajul yara annahu qad ihtalama wa lam yajid balalan, kuma an tambayi manzo Allah dangane da mutumin da ya iya tuno yayi bacci yayi mafarki a baccin amma kuma da ya tashi bai ga alama wani abu ba. Qala la ghusla alaihi, manzo Allah ce babu wanka tare da wannan. Faqalat Ummu Sulaimin, Ummu Sulaim sai ta ce hal ala al mar'ati an in tara dhalika ghuslan, idan mace ita kuma ta ga irin wannan shi ita ma akwai wanka tare da ita? Qala na'am, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh, ita ma za ta yi wanka. Innaman nisa'u shaqa'iqur rijal, ai mata dangi ne ko ƴan uwa ne na maza wajen abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan. Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi. Wa idha qama min nawmihi thumma salla thumma tabayyana lahu ba'da dhalika annahu kana muhtaliman fa alayhi an yu'ida as-salata abadan. Mutumin da ya kwanta bacci ya tashi bai iya tuno yayi mafarki ba, yayi sallah asubahi yayi sallah azhar, sai daga bisani sai ya bayyana wannan suturan da ke jikin shi da shi ya kwanta kuma ga maniyyi a jiki, zai iya tuno ƙarshen baccin da ya shine daren jiya ɗazu, to zai yi wanka sannan ya maimaita sallah asubahi da ya yi ɗazu da sallah azhar domin ya yi su ba tsarki a tare da shi. Dalili na biyu da ke wajabta wanka shine iltiqa'ul kattanani, haɗuwan kaciya guda biyu. Abin da ke bayani akan wannan shine abin da ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce iza jalasa ar-rajulu baina shu'abiha al-arba'a, idan namiji ya zauna akan cinya na mace da kuma kafaɗun mace guda huɗu, cinyan ta biyu kafaɗanta guda biyu, huɗu kenan, thumma jahadaha, sannan ya kai ya komo a tsakanin waɗannan gabbai nata, faqad wajaba al-ghusl, to haƙiƙa wanka ya riga ya wajaba akan wannan. Wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa illam yunzil, ko da mani bai fito ba, in dai kaciya guda biyu ta hadu. Sai dalili na uku shine inqita'u addamul haid wan nifas. Duk lokacin da aka ce mace ta yi jini ta ya ɗauke mata ko kuma haihuwa ya ɗauke mata jini na damul haid aw nifas, to wanka ita ma ya wajaba gare ta, saboda Ubangiji subhanahu wata'ala a Qur'ani yana cewa yas'alunaka anil mahid wa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatuhurna fa iza tatahharna ay igtasalna fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Na biyar shine al-kafiru idza aslama. Wannan malamai taba'an sun yi saɓani dangane da shi, amma ya tabbata hadisai ingantattu akwai waɗanda sun musulunta zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarce su da su yi wanka, kamar hadisin Thumama ibn Uthal. Duk da shi wasu malamai sun ce manzon Allah ba shi ya umarce shi ya yi wanka ba, amma lokacin da Aka ɗaure shi a masallaci, yayi kwanaki 3 a masallaci. Daga bisani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce atliqu hu, ku sake shi. Bayan ya fita ya tafi ya samu wani waje ya zauna, ya yi tunani, ya dawo ya yi kalmar shahada, ya musulunta. Wasu suka ce a nan ba annabi ne ya umarce shi ba, da kanshi ya je wanka, wallahu alam. Sannan ban manta ba, akwai sahabi Thauban, lokacin da ya musulunta shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya umarce shi ya yi wanka. To da haka wasu suke ganin cewa akwai al'ummomi da suka yi ta musulunta, kamar shekarar da aka yi ta samun mutane suna zuwa suna musulunta, gari guda al'umma su zo su mutum 40, su 100, su 100 da kaza su musulunta. Irin waɗannan galibi ba a hakaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su je su yi wanka ba. Wasu sun ce a'a, kasancewar ba a hakaito manzon Allah ya ce su yi wanka ba zai zama dalili ba. Da haka abin da ya fitowa fili idan aka ce mutum ya musulunta, abin da ya fitowa fili cikin zantukan malamai akwai wanka a tare da shi, saboda lokacin da bai musulunta ba tabbas shi ya fi komai sauƙi, janaba akwai ta a tare da shi. Don haka yanzu ya musulunta, gabanin ya kusanci wata ibada irin sallah da abin su da ya kama da wannan, to ya je ya wanka don ya fuskanci irin waɗannan. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar. Sai farillan wanka. Farillan wanka malamai suka ce farillan wanka guda bakwai ne, waɗanda malamai kusan sun yi ittifaki a kansu. Abu na farko shine niyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Abu na biyu shine ta'mimul jasad bil ma'i, mutum ya game jikin shi da ruwa, ya tabbatar ko ina ruwan nan da zai tsarki da shi ya je ko ina. Na uku shine almuwalatu, ma'ana muwalatu shine mutum ya bi ko ina ya tabbatar ruwan nan da yake tabawa ya bi, ya tabbatar ko ina ruwan nan ya riga ya kai. Na gaba shine at-tadliku, na huɗu kenan, mutum ya dinga cuccuɗa kowace gaba, ba wai ruwan kawai ya taɓa gaba ba, a sa hannu ko abin da ya kama da hannu kuma ana cuccuɗawa, ana tabbatar da ruwan nan yana wanke zufa ko abin da ya kama da haka da ya taɓa wannan. Sai abu na biyar shine taklilu sha'ar, mutum yana da gashi sawa'un a gemun shi ko a ƙirjin shi ko a kan shi ko a maran shi, ya tabbatar ya sa hannun shi ya tsefe, ya tabbatar ruwan nan ya shiga ƙarƙashin, ya taɓa fata ta ko ina. Sai abu na gaba almadmadatu wal istinshaqu, ma'ana na shida da na bakwai shine ya tabbatar yayi kuskuren baki kuma ya shaƙa ruwa lokacin da yake. Sai na takwas na ƙarshe kenan tathlithu sha'ar. Wasu daga ciki suna ganin mace tathlithu sha'ar shine lokacin da za a wanke kai ya zamto an wanke so uku. Mace wacce take kanta akwai kitso, wasu na ganin sai ta warware kitso, amma wannan sun tsawwala su. Abin da yake ya ingantacce wanda malamai suka tafi a kai shine tunda janaba zai iya samun mace a kullum, duba da yanayin auratayya da zamantakewa na aure, wasu sati wasu kwana uku, yanda ya ga da haka akwai tsanantawa a ce mace kullum ta yi kitso saboda za ta yi wankan janaba ta warware kitso in za ta yi gobe a to abin da za ta yi shine ko da akwai kitso a kanta ta tabbatar lokacin da za ta yi wannan ruwan ya kai inda ake so ya taɓa. To a nan a taƙaice sai mu ce to yanzu in zan yi wanka, mutumin da janaba ta same shi yanzu ya zo zai yi wanka, ya zai yi? Abin da zai yi, zai samu ruwa. Ruwa da zai samu muƙaddara a bokiti, ruwa da zai samu muƙaddara a shawa, ruwa da zai samu muƙaddara inda yake swimming pool ne wanda yake ma'ur rakid, muƙaddara ruwan nan ruwa ne a teku ko a rafi wanda yake gudana. Taba'an duk wanda zai yi wanka in dai har ba bokiti ba ne, ya zamto cewa swimming pool ne ko kuma ruwa ne aka samu a cikin pond, ma'ana kududdufi ko gulbi wanda yake a tsaye wuri ɗaya bai gudana, wannan ba a wankan janaba da irin wannan ruwan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara zuwa ga wannan, la yaktasilu ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri, la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im aw fil ma'i rakid alladhi la yajri thumma yaktasilu fihi. Saboda ba a iya shaidawa cewa wani ya zo ya yi fitsari a ciki, wancan ya yi fitsari ko najasa ta faɗa tun da bai gudana, amma ruwan yana gudana to wannan fa daban. Da haka za mu yi magana akan abin da yake adatan shi aka fi sabawa, shine mutum ya tanaji ruwa a bokiti ko baho ya shiga da shi bayi, ruwa mai tsarki. Abin da zai yi farko ya shiga bayi shine niyya, niyya ta wanke najasar da ke tare da shi, gusar da janaba. Lokacin da mutum ya yi niyya ga ruwan nan a gaban shi, abu na farko da zai yi, zai amfani da moɗa, kofi ko abin da ya kama da haka. An babu sai ya tuntsuro bokitin ko ya tuntsuro wannan abin, ya zuba ruwa a hannun shi na dama ya wanke sau uku. Bayan ya yi niyya, niyyan nan ba a baki zai furta ta ya ce na yi niyya zan yi wanka ba, a zuciyan shi zai yi niyya na zai yi wanka ne na janaba. Don haka idan ya tuntsuro ya wanke hannun shi sau uku, abu na farko da zai sai sa hannun hagun shi ya wanke al'auran shi, najasan da ya taba, maniyi da ya taba, duk wani najasa da ke tsakanin al'auran shi ya tabbatar ya biya wanke shi da kyau. Idan ya wanke Sannan hannun nan nashi sai ya samu sabulu da soso ko kuma ya samu dutse ko bangon bayi ya daki hannun ko ya goga hannun, ya tabbatar najasan nan da ya wanke kuma ya daɗa wanke ta a hannun shi, dan yanzu ya tsarki ne da hannun shi. Da haka daga nan sai ya ebo ruwa ya alwala irin yadda yake alwala na sallah, ya fara wanke hannun shi yana mai cuccuɗawa da gaggautawa hannun hagu, sannan ya kuskuren baki, ya shaƙa ruwa, ya fyace, ya wanke fuska, ya wanke hannu. Lokacin da yake wanke hannu ya tabbatar yana lankwasa hannun shi nan kamar yadda yake alwala, saboda nan tattaran fata da ke tsakanin nan ɗin mutum, ya tabbatar yana lankwasa hannun shi nan ruwa ya zabto yana abin nan, dan mutum hannun shi yana haka ya wanke a haka, galibi wannan tattaran da ke nan ruwa bai shiga. Idan yayi wannan ya wanke hannun hagu shi ma ya shafan kai ya dawo da shi, ya wanke kunne ya dawo da shi, ya wanke kafafuwan shi zuwa idan sahu. Salo na farko kenan. Lokacin da yake wanke kafan shi zuwa idan sahu, in ya so zai iya jinkirta wanke kafa, zai iya jinkirta wanke kafa, ma'ana da ya wanke kan shi ya sauko da wanke kai ya wanke kunnen shi, to sai ya bar shi iya haka. Yanzu ya gama mataki na farko kenan, sai zo abu na gaba, sai ya daɗa ebo ruwan nan ya wanke kan shi. Haka in mace ne, in namiji ya wanke kan shi zuwa wuya so uku. Lokacin da yake wanke kai, in namiji ne yana da gemu, sawa'un gemun da yawa ko kaɗan, ya tabbatar ruwan ya je ko ina ya shiga cikin gemun shi, kan shi ya tabbatar ya wanke kan shi, ruwa ya taɓa fatan kan shi. Haka in mace ce ita ma ta tabbatar ruwa ya taɓa fatan kanta da kyau, ta wanke kanta ruwan ya taɓa da kyau. Wannan maganar ta gama wanke kai, kila wani abu ya dame ta daga baya na warin kai ko wani abu, mace za ta iya samun kamar abin da ya kama da hand dryer ko abin da ya kama da wannan ta busar da kanta in ta gama. Lokacin da mace ta gama wanke kai ko shi mai wanka ya wanke kan shi so uku, sai ya amfani da sauran ruwa kuma ya dinga ebowa yana wanke sauran jikin shi. Wasu daga cikin malamai sun ce ya raba jikin shi gida biyu, ya fara wanke ɓangaren dama, idan ya wanke ɓangaren dama sai dawo ya wanke ɓangaren hagu. Amma babu laifi in mutum ya wanke jikin shi ma gabaki ɗaya. Lokacin da ya wannan ya wanke, tabbatar ya wanke ko ina, hammatan shi da ko ina ya wanke gabaki ɗaya har zuwa ƙasa. Yanzu ya gama wanka, abu ɗaya ya rage, kafan shi ɗazu ko da ya wanke shi, an so ruwa da yake fallatsa a ƙasa sanda yake wanka sai ɗan matsa gefe kaɗan daga inda da yake tsuguna a bayi, sai matsa gaba sai ya wanke kafafun shi. Da wannan mutum ya gama wankan janaba. Insha Allahu a wasu karatuttuka da za mu gudanar za mu ci gaba insha Allahu. Wannan fita ta farko kenan da muka insha Allahu sauran matsaloli da ke da alaka da tambayoyi da za su zo za mu haɗa su a darasi guda ɗaya insha Allahu a gaba kuma sai mu bayani. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullah.